Mutanen Maiduguri, ku zo kuna kafa hoton wannan ministan kuna zagin shi, kuna hayaniyar banza wanda ba ta da amfani. Wallahi Bulama Bukarti, duk maganganun da kake faɗa ƙarya kake, ba a zuciyarka ba ne, munafunci ne. Lokacin da shugaban ƙasar Nijar Burgediya General Tchiani ya fito ya yi wannan bayanan, kuma ya rantse da Allah, ya rantse da Alƙur'ani cewan wannan abun gaske ne ba ƙarya ba ne. Mu muka fito mambari na midiya muka yi ta maganganu cewan ya kamata a ɗauki mataki, abun da ya faru a baya na Boko Haram a gwamnatin Jonathan, wa iyazu billahi, ba ma fatan a ce ya ƙara dawowa baya. Saboda mutanenmu ne, ‘yan uwanmu ne, kuma al'ummanmu ne, mu ‘yan ƙasa ne na ƙwarai, kuma wallahi kishin ƙasan ne a cikin zuciyarmu. Muka ce a bincika wannan al'amarin da maganganun da wannan bawan Allah yake yi. Ku je ku duba bidiyo nawa na baya, ku shiga profile nawa, har na yi rantsuwa da Allah, na yi rantsuwa da Ƙur'ani cewa maganar da Tchiani ya faɗa ba ƙarya ba ne, kuma a je a yi bincike. Kuma na ce ya fi Tinubu kishin Arewa, kuma ya fi jam'iyyar APC kishin Najeriya. Wallahi tallahi ya fi jam'iyyar APC da shugabanninta kishin arewacin Najeriya, don shi yana da aƙida ta san al'ummar shi kuma da aƙida ta san musulunci. Burgediya Janar Tchiani. Kuka fito kuka dinga zagi na, akwai ma 'yan Maiduguri yara ƙanana da yawa da suka dinga ɗaga hotona suna sawa, suna kafe ni, suna tsine min albarka akan ni munafuki ne, ina goyon bayan wata ƙasa. Babu wanda baya son ƙasar shi, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka samu azzalumin shugaba, Jafar Mahamudu Adam da kansa, wanda yake babban malami ne na addini na salfiya, ya taɓa cewa idan ma aka halicce ka Najeriya, jarabtar ka Allah yi. Amma me, an samu shugabanni azzalumai waɗanda ba sa kishin al'umma, ba sa kishin ƙasa. Yanzu muna fama da maganar Boko Haram a gwamnatin Buhari, Allah ya kawo mana sauƙi ta kwanta, sai aka tashi aka kawo mana bandits a Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi da Abuja da yankin Neja. Dukka wannan bala'in ya buwayi mutane. Yanzu muna cikin bandits, ba mu kai ƙarshe ba, aka ƙirƙiro mana Lakurawa. Daga Lakurawan gashi yanzu Boko Haram tana ƙoƙarin tashi, ga ƙoƙarin yadda ake kashe 'yan Shi'a, ake masu kisan kiyashi, ake masu kisan gilla. Kuma waɗannan mutanen suna da ɗimbin tarin yawa a ƙasar nan, ana magana sun haura ma sama da mutum miliyan 20. To yanzu mutane miliyan 20 ka matsa masu har suka kai matsayin suka ɗauki makami, ya za a kasance da su? 'Yan Boko Haram ɗin nan kwata-kwata da ake ƙiyasi aka ce ba su kai adadin mutum 200,000 ba. Amma yau shekara nawa ana yaƙar su, har yanzu ba a kai ƙarshen al'amarin ba. Amma ga mutane miliyan 20 da wani abu, kullum kashe su ake, kuma kullum tozartar da su ake yi. Don haka mu muna gaya ma al'umma gaskiya kowane lokaci, wallahi azimu ba mu da ƙuduri ko cin mutunci ko cin zarafin wani, illa ƙasar ita ce a gabanmu. Burgediya Janar Tchiani, Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara maka lafiya da ƙarfin gwiwa da kuma kishin ƙasa. Kuma in ka ga irin wannan abun, ka ci gaba da sanar da al'umma, in sun bi fine, in ma ba su bi, kai dai ka fita daga haƙƙin Allah kuma ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na so in yi takaitaccen bidiyon nan ne domin in yi jan hankali game da barazanar dawowan hare-haren Boko Haram, na kuma yi kira ga gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, cewa lalle ta yi tsayin daka, ta yi duk mai yiwuwa domin ta tabbatar da cewa hare-hare da ta'addancin ƙungiyar Boko Haram ba su dawo kamar yadda suke a baya ba. A jiya Talata, gwamnan jihar Borno ya nuna damuwa game da ƙaruwar hare-haren Boko Haram a yankunan jihar daban-daban da kuma yadda jihar Borno ke rasa yankunan da da suka dawo hannunta ga ƙungiyar Boko Haram dalilin waɗannan hare-hare.
Kuma wannan damuwa da Gwamna Zulum ya nuna damuwa ce wadda take da kan gado, domin kuwa tabbas a watannin nan da suka gabata mun ga ƙaruwa a hare-haren Boko Haram. A yanzu kusan a kullum ta Allah sai ƙungiyar Boko Haram sun kai hari, sun kashe fararen hula a gurare daban-daban a jihar Borno. Amma saboda waɗannan abubuwa suna faruwa ne a ƙauyuka ko a dazuka, ba a fiye jinsu a kafafen yaɗa labarai ba, kuma tunda ita gwamnati ba so take a sani ba, ba a sani. To amma babban abin da ma ni ya fi tada mun hankali shine ƙaruwar hare-hare a kan sansanonin sojojin Najeriya. A iya watannin nan 2 zuwa 3 da suka gabata, ƙungiyar Boko Haram sun kai hare-hare a kan manya-manyan sansanonin sojoji a gurare daban-daban a jihar Borno. Misali, sun kai hare-hare a garin Wajiroko da Sabon Gari a ƙaramar hukumar Dambuwa, sun kai hare-hare a garin Wulgo a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala, haka kuma sun kai wani harin a garin Izge a ƙaramar hukumar wato Gwoza. Kuma duka waɗannan hare-hare kan sansanin sojoji ake kai su. Kuma babban abin tada hankali, kusan a dukkanin hare-haren nan 'yan Boko Haram sukan yi nasara wajen su tarwatsa sansanin, su kashe na kashewa, su kama na kamawa, su ɗebi abin da suke so su tafi. Babban abin tada hankali da hare-haren nan shine duk inda Boko Haram suka kai hari kan sansanin soja, to abu na farko dai ka san cewa tun da kaga ƙungiyar sun niƙi gari takanas ta Kano sun kai hari kan sansanin soja ba tare da su sojojin ne suka kawo musu hari ba, to ka san cewa sun taki wani abu. Idan da ba su da ƙarfin gwiwar cewa suna da ƙarfin yawa da ƙarfin makaman da za su ci ƙarfin sansanin soja ba, ai da ba za su kai harin ba. To abu na farko kenan. Abu na biyu, idan suka kai harin nan, idan suka yi nasara wajen tarwatsa sojojin, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa, suka kori na kora, to fa abin da suke shine su ɗebi makamai da abinci da magunguna da man motoci da sauran kayayyakin da aka tanada wa sojojin. Kaga wannan zai ba su damar ƙara wa kansu ƙarfi domin su kai wa sansanin da ya fi wannan ma girma. Haka muka ga ƙungiyar tana yi a baya. Suka fara da ƙanana-ƙananan sansanonin jami'an tsaro, ko in ce caji office, caji office. In suka ɗebi makamin sai kuma su kai wanda ya fi wannan girma, sai su kai wanda ya fi wannan girma. To yanzu manyan sansanonin sojoji suke kai hare-hare, suna tarwatsa su, suna kuma kwashe kayan masarufin. Kaga wannan zai ba su dama su sake ƙarfi, su sake kai hari wani gurin. Wannan banda hare-haren da na ce muku kusan kullum ta Allah sai an kashe fararen hula a jihar Borno musamman. Kuma a jihar Yobe ma mun gani, misali a garin Mafa a watan Satumban da ta gabata sama da mutum 120 'yan Boko Haram suka kashe, kuma sai da ma suka turo takarda cewa za su kawo hari garin. Bayan kwanaki suka kawo harin, kuma ba a ce musu ci kanka ba, suka ci karensu babu babbaka suka fita. Haka kuma a Barnan a yanzu cin karensu suke babu babbaka a gurare daban-daban. Shi yasa ka ji Gwamna Zulum yana cewa suna rasa yankuna, tunda in ya zama yanki ɗan ta'adda zai je abin da ya ga dama ba tare da wani ya ce masa ci kanka ba, ba tare da ya ɗauki ba daɗi da kowa ba, to kaga wannan guri ai ya zama nasu. Bayan kai hari kan sojoji, ga 'yan sandan da ake kashewa, ga 'yan civilian JTF da ake kashewa, ga kuma sauran jami'an tsaro da ake ta kashewa. Kuma ni dai a mahangata akwai dalilai da dama da suka jaza faruwar wannan lamari a wannan lokaci. Abu na farko shine dama na sha faɗa cewa ba a fa gama da ƙungiyar Boko Haram ba, an dai raunata ta ne. Ka san ana cewa idan aka kashe maciji ba a yanke kanshi ba, a wannan macijin ba a ma kashe shi ba, an ji mai rauni ne. To kuma duk lokacin da haka ta faru, kurakuran da gwamnatocin baya suka yi, wanda ita ma gwamnatin nan yanzu gashi ta fara yin shi, shine idan aka raunata ƙungiyar Boko Haram sai a ɗauka an gama da ita ne, sai a ɗauke hankali daga kanta a mayar wani guri daban. Kuma akwai dalilai da dama da suka fara nuna cewa lalle haka ta fara faruwa a ƙarƙashin gwamnatin nan. Misali, a kwana-kwanan nan na samu rahotanni daga majiyoyi masu ƙarfi a garin Damaturu cewa suna ganin manya-manyan motocin sojoji suna barin jihar Borno suna yin yamma.
Kuma suna maganan cewa a makonni 8 zuwa 12 nan da suka gabata an ga gwamman motoci a ranaku daban-daban, manya-manyan motocin sojoji da tankuna suna barin jihar Borno suna ta wucewa daga cikin garin Damaturu suna gabas. Duk wanda yake zama kusa da kan hanya a garin Damaturu, ku tambaye su, za su ba ku labarin cewa ana ganin manya-manyan motocin sojoji suna wucewa suna yin yamma, kuma ba a ganin dawowansu. Sannan abu na biyu, akwai majiyoyi da suke gaya min musamman a garin Gwoza cewa akwai 'yan Boko Haram da aka ce tubabbu ne aka mai da su. Da yawa daga cikinsu sun koma ta'addanci, waɗansunsu ma sun koma ruwa, sun koma ƙungiyar. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne, domin abin da ke faruwa kenan idan wato aka ce an tubar da wasu ko kuma wasu sun tuba aka mai da su al'umma ba tare da an ɗau matakan da suka dace wajen tabbatar da tubansu da kuma wajen tabbatar da cewa ba su koma ruwa ba. Sannan abu na uku, Multinational Joint Task Force, wato haɗakar sojoji ta ƙasa da ƙasa wadda ta fi kowace haɗaka nasara akan Boko Haram, ta yi matuƙar rauni. Nijar ta janye kwanan nan, kuma Chadi ta yi ta barazanar ita ma za ta janye. To kuma wannan haɗaka a yanzu ba a bata kulawa kamar yadda aka bata kulawa a baya ba. Waɗannan dalilai na kaɗan daga dalilan da suka sa ƙungiyar Boko Haram ta numfasa take ƙoƙarin dawowa da hare-harenta da ta'addancinta kamar yadda ya faru a baya. Kuma duk wanda yake ƙaunar arewacin Najeriya, duk wanda yake son zaman lafiya a Najeriya, duk wanda yake ƙaunar al'ummarmu, to ba zai so ya ga abin da ya faru a baya ba. Kada mu manta da Boko Haram suka yi ƙarfi a Borno da Yobe, hare-harensu har yaɗuwa suka yi, suka haɗa da jihar Gombe, Plateau, Bauchi, Kano da sauran gurare har Abuja. Ba ma fatan Allah ya mai da mu wannan yanayi. Idan kuma ba ma so mu koma wannan yanayi, lalle ne gwamnatin tarayya ta tashi ta zage dantse, ta yi tsayuwar daka, ta tabbatar da cewa Boko Haram an murƙushe ta, ta ƙare baki ɗaya. Kaga idan ana so a yi wannan, lalle ne idan gaskiya ne cewa gwamnatin tarayya tana kwashe motoci da kayan aiki, ta daina. Kamata a ƙara yawan sojoji da yawan kayan aiki, a kuma tunkari Boko Haram a bisa haddazigan da suke a Sambisa da Lake Chad, a tabbatar da cewa an murƙushe su. Lalle ne gwamnati ta yi duk mai yiwuwa ta dawo da Multinational Joint Task Force, ta tabbatar da cewa Chad ta ci gaba da yaƙi tare da mu, Nijar a tabbatar da cewa an ci gaba da ƙoƙari ta dawo, in ma ba ta dawo ba a kai ƙarin sojoji da kayan aiki a maye gurbin da Nijar za ta bari. Lalle ne a ci gaba da yaƙar ƙungiyar Boko Haram duk da akwai barazanar tsaro a sauran gurare a Najeriya. To bikin magaji baya hana na magajiya, ana bikin duniya ake na kiyama. A ci gaba da yaƙan bandits, a ci gaba da yaƙan 'yan IPOB, amma kada a sake da 'yan Boko Haram, kada mu koma ruwa.
Wato jama'a, zan ɗan yi bayani akan abin da yake faruwa na fitowar Boko Haram sabuwa, wanda daman ni tun ba yau ba ina faɗa, na tabbatar da cewa wannan abin zai biyo baya. Kuma abun kunya ne kai Bulama Bukarti da kai kuma gwamnan Zulum ku fito kuna cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ta taimaka muku, ga 'yan Boko Haram sun da sabo sabi, sauran garuruwan da suke hannunku da yanzu sai karɓan suke, sauran bare bare na sojoji wanda aka karɓa daga azumi zuwa yanzu kusan bare guda 7 zuwa guda 8, wanda Allah kaɗai ya san iya adadin sojojin da aka kashe. Abun kunya ne ku faɗi wannan. Lokacin da bawan Allah nan ya fito yana maganan nan, Baba Cani, wanda duk ba irin misalin da bai baku ba, da a ce kuna da hankali, kai gwamnan Borno da tashi kai ka tafi Nijar, ka je ka samu umma, saboda mun tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya daman su ne kashe mu suke yi. In har kana neman ƙasar ka ɗin ta zauna, da tashi kai ka tafi gwamnatin Nijar, je ka samu gwamna shugaban ƙasa ɗin, ko da asirance ne, ka ce masa me mafita, da ya gaya ma mafita, kuma ka je ka ebi wani sirri daga cikin irin abin da yake faɗa yanzu, da yanzu ba za ka fito kana cewa gwamnatin Najeriya ta taimaka maka ba. Kuma abin kunya ne kai Bulama Bukarti da kai Zulum ku dinga cewa gwamnatin Najeriya ta taimaka muku. Shekara nawa? Ku kanku kun san da cewa gwamnatin Najeriya da ma sa hannunku take kashe arewa, amma kullum ba ku da aiki in ban da ma daƙiƙanci da jahilci, sai dai ku dinga cewa ya kamata gwamnati ta yi kaza, ya kamata gwamnati ta yi kaza. Ai abin kunya ne, kun faɗa, kun faɗa, kun faɗa. To ku nema kanku mafita mana. Mafitan nan fa ba ƙarewa za ta yi ba.
Idan ba ku nema kanku mafita ba, danginku ne da ƴan uwanku ake kashewa, ƙasar ku ne ake kashewa. Sai ƙasa ta zama babu kowa ne sannan saboda ku ɗaɗatawa gwamnatin Najeriya rai, saboda ku ɗaɗatawa gwamnatin Amerika da gwamnatin Faransa rai, haka kuke so? Waɗanda sun je sun killace yaransu da 'ya'yansu da dukiyoyinsu, suna kula da su, ba su san me ta'addanci ba, ba su san me yunwa ba, ba su san me tashin hankali ba. Ya kamata manyan arewa ku zama masu hankali. Ya kamata ku dawo baya ku gane cewa arewa nan ne tushen ku. Ya kamata ku rabu da dukkan wanda kuka tabbatar da cewa ba alkhairi ba ne a tattare da ku, sharri ne a tattare da ku, ku kama waɗanda alkhairi ne a tattare da ku kuma ci gaba ne a tattare da ku. Yanzu dai ga irinta shekara 15, ya kamata ku yi hankali. Shekara 15 ba kwana 5 ba ne. Muna cikin masifa, ko ina ana shiga tashin hankali, ana samun zaman lafiya ba, amma ban da arewa, saboda kun je kun haɗa kai da American, kun haɗa kai da Faransa, kun zo kun haɗa kai da Yahudu, suna zaluntar ku kuma suna amfani da ku, kuna kashe junanku, kuna kashe kanku, amma kun ƙi ku gane. To za mu ci gaba da gaya muku gaskiya. Wallahi wallahi, in dai wannan gwamnatin azzalumin gwamnatin Najeriya nan ce kuke tunanin cewa za ta gyara muku arewa, to ba za ta taɓa gyara muku ba, sai dai ta raba muku arewa. Mu da ma raba arewan kuka tashi aka yi, ku raba arewan su je su riƙe mansu, su riƙe nasu ɗin, mu ku bar mu dawo baya. Akwai ƙasashen da za su taimaka mana. Wallahi wannan rikicin ba zai wuce ɗan lokaci kaɗan ba an neme shi an rasa. Yanzu dai ku abun kunya ne ku zo ku dinga cewa Boko Haram, da Boko Haram za ta da sabuwa. Ai ba zaɓe ya kusa ba? Ai zaɓe ya riga ya zo. Ai tun da zaɓe ya riga ya zo kuma sun tabbatar da cewa ba za su ci zaɓen nan ba, sun tabbatar da cewa fa ko su ci zaɓe ko kuma a raba Najeriya ne fa. Ai tashin hankali a arewa yanzu muka fara yin shi. Ai Maiduguri dole za a dawo da Boko Haram ta da sabuwa. Zamfara dole za a dawo da yankin nafin su dawo sabi. Kebbi dole za a dawo da Lakurawa su dawo sabi. Area Neja, idan ba ku sani ba ku sani, har yanzu wannan 'yan ta'addan suna nan suna ƙara taruwa a Neja, kuma ta ku tana nan. In kuma aka zo Kano, sai a bar mu da rikicin masarauta da kuma rikicin siyasa. Za a ɗauke duk wani state da kuke tunani in dai a arewa ne, wallahi sai an kirkira masa masifa kafin zaɓen Tinubu. Sai ta kai ta kawo mun rasa inda hankalinmu yake, inda tunaninmu yake, inda rayuwarmu take. Daga lokacin in sun ga dama su raba Najeriya, in ba su ga dama ba kuma a yi zaɓen kuma su ci mulkin kuma a ci gaba da kashe mu. Dan girman Allah, dan ya Rasulullahi, shugabannin arewa da manya-manyan malaman munafakai yan kwangila wanda aka turo su su farraka tsakaninmu, su hana mu mu haɗa kai, ya kamata ku zama masu hankali. Kar yara irinmu, yara ƙanana, jahilai, daƙiƙai wanda ba mu san komai ba, mu dinga hango muku abin da zai faru nan gaba, ku kasa hangowa. Wannan abun kunya ne a tattare da ku. Idan kuma kuka ja baki muka gane cewa da haɗin kanku ake kashe arewa, da haɗin kanku ake dirmiyar da mu, na rantse da girman Allah, duk lokacin da Allah ya ba mu dama, duk lokacin da Allah ya ba mu dama, mu dai mun tabbatar da cewa zalunci baya ƙarewa, baya daɗewa. Duk shekarun da zalunci ya yi, to gaskiya ko za ta zo. To duk lokacin da wannan gaskiyar ta zo, wallahi ba wanda za mu kalla a arewa, ko da kimarsa, ko da gemunsa, ko da binjimarsa, ko da masarautarsa, ko da matsayinsa, wallahi ku yi tunanin za mu raga muku, za mu raga muku. Ba za ku zo ku mai da iyayenmu, ku zo ku kashe iyayenmu ba, ku mai da mu marayu, ku mai da ƙannenmu bazawarai, ko kuma ku maida su karuwai, ku zo ku kashe mana arewa. Kuma duk wannan abin a cikin arewa kaɗai ake yin shi, ku ce wai za mu ja baki mu shiru mu kalle ku, ku zo mana da wani abu, ku zo mana da wani abu ku ƙare. Idan ya kamata ku tashi, ku tashi, ku tashi tun yanzu. Amma duk mai tunanin cewa wai a yanzu arewa za ta zauna lafiya, wallahi ƙarya yake yi. Yanzu dai ga Boko Haram ta dawo sabuwa. Tun daga azumi yan Boko Haram suke samun nasara akan sojojin Najeriya, amma ko fitowa ba a yi a faɗa, saboda kar mu zo mu yada a duniya, kuma mu sai an gaya mana. Wallahi duk Bara ɗin da 'yan Boko Haram suka kai hari, babu bara ɗin da ba su kai soja sama da 500,000, 600,000 ba, babu wannan bara ɗin a 'yan kwanakin nan. Kuma babu inda ba su ɗibi soja sama da 300, 400 ba wanda suka tafi da su. Saboda haka ku iyaye masu 'ya'ya sojoji, ku je ku binciki 'ya'yanku waɗanda aka kai su Maiduguri. 'Yan daudin sojoji masu ɓuya a bare ba sa fita, tafiyan kilomita 1 ba sa yi daga bare ɗin da suke. Sai dai a zo a tara soja a bare sama da 3,000, a tara musu abinci, a tara musu kayan faɗa, sai dai idan dare yayi kaga suna ta harbin iska. In safiya ta yi ma su yi harbin iska, wai 'yan Boko Haram za su tsorata su. Kuma 'yan Boko Haram suka fito da makaman da su sojojin ma ba su da. Suka yi amfani. Ina ɗan Boko Haram zai samu drone? Ina ɗan Boko Haram zai samu missile? Ina ɗan Boko Haram zai samu manya-manyan bindigu? Ina zai samu drone ya harba shi ya je ya gano dukkan abin da sojojin nan suke yi? Ina zai samu in ba tare da haɗin gwamnati, bakin gwamnati ba?
Na rantsi da Allah, kai kana ganin bidiyon nan yanda ka san wani shirin fim haka 'yan Boko Haram ɗin suke karɓan bara ɗin nan. Daidai da tumakin da suke cikin bara ɗin nan sun hango su, daidai da inda makaman nan suke sun hango su. Haka suka yi amfani da rom suka dinga tayar da wannan gurin, amma kun kasa fitowa ku faɗa. Sai yanzu ne da kuka abu ya fi ƙarfin ku za ku fito kuna kuka. Sai da kuka sojojin sun fara janyewa, Tinubun ya fara janye da sojojin, kun tabbatar da abin zai shigo cikin Maiduguri, zai zo same ku, shine kai Zulum ka fito kana kuka. Su wa'anda ake kashewa sojojin da garuruwan da ake tayarwa, watan babu ruwanku. Yanzu da koga cewa gwamnatin Najeriya ta shirya muku tagin na ƙarin kisa, ta fara janye sojojin, kuma ga 'yan Boko Haram ɗin suna ƙarfi, shine ko fito kuna kuka. Kai Bulama Bukarti da yake kai ma munafiki ne. To na rantse da girman Allah, duk wani babba da duk wani matashi da duk wani mai faɗa a ji arewa, idan zai farka ma gware ya farka. Wannan faɗa ne wanda muna ƙara gaya muku, idan za ku daina wannan baccin da wannan haukan naku, ko kuma malamai da wanda kuke kafurta junanku, in za ku dawo hankalinku ku ceci arewa, ku ceci arewa. In ko ba za ku dawo ba, masifa za ta shigo har cikin gidanku. A lokacin da abin takaici, abin kunya, kudu suna nan lafiyansu kalau, ko 'yan ta'adda ba su da shi. In kuma kaga 'yan ta'adda, to 'yan ta'addan suna aiki ne akan mu 'yan arewa. Allah ya tsine muku manyan arewa, ba ku da amfani wallahi. To Boko Haram ta da sabuwa, kuma ba wai Boko Haram ce kaɗai ba, ga baki ɗaya arewa sai ta hargitse in dai akan Tinubu ne. Kuma Tinubu wallahi sai ya zarce, in kuma bai zarce ba ku sai ya raba arewa. A lokacin da duk abin da kuke gudun da ya kar a raba ku, kuma sai an raba shi. A lokacin da kuma an sa mana tsanar ku, mu dai ba barin ku zami ba, saboda ku kuka kashe mu. A lokacin da kuna ji kuna gani sun raba, kuma sun bar 'yan ta'addan da makamai suna cin karansu ba babbaka, kuma ku kun ki ku yi abin da mu za mu kare kanmu. Daɗin abin ma zai zo kanku. Saboda haka idan ma za ku farka, ku farka. Idan za ku nutsu, ku nutsu. Idan za ku san me kuke yi, ku san me kuke yi. Mu dai mun tabbatar da cewa akwai ranar kin dallanci wallahi. Wannan abin ba zai tabbata ba. Ai in dai American za ku yi biyayya, Faransa za ku yi biyayya, Ingila za ku yi biyayya, Isra'ila za ku yi biyayya, to yanzu yan arewa kuka fara shiga cikin masifa. Shi yasa a koyaushe muke wa Nijar, muke wa Mali addu'a. Kai gwamna Zulum, da ma zuwa kai ka haɗa baki da Tani, da yanzu ya kama mafita. Ko banza ko arewa bata tsira ba, da yanzu Borno ta tsira. Amma kullum ku ce wai gwamnati, kullum ku ce gwamnati, bayan gwamnati in take kashe ku da kanku. Allah ya isan mu, amma za mu zo kanku.